Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Alhamis, 7 ga watan 5, shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuna tare da Yahaya Masussuka, kuma a cikin wannan azumi na Ramadan na 2020 ina so in yi amfani da wannan dama in ba al'ummar duniya haƙuri. Kamar yadda muka saba yin tafsiri tun daga muka fara, ba mu taɓa yin fashi ba sai wannan karon. Kuma al'umma suna ta turo saƙo daga ko'ina, yaya ba a yi tafsiri ba? Kasancewar duk da ana cikin zaman gida dalilin wannan cuta, ko mu ce annoba da Allah ya jarabci duniya da ita ta coronavirus, to ana samun wasu sukan yi karatun su tura ta intanet. To mu kuma mutane sun ga shiru, shi yasa suna ta tuntuɓa. Domin wasu ba su san yadda muke gudanar da tafsirin ba. Kasancewar da ni da Alaramma na, Alaramma Salihu da ke jaman baki, muna tafsiri, ni ina Katsina ne, shi yana Dutsen Ma. Don haka a duk sadda za a yi tafsirin nan nikan tashi ne daga Katsina in je Dutsen Ma. To wannan karon kuma an killace Katsina, an killace Dutsen Ma, saboda haka babu damar zuwa a riƙa gudanar da wannan tafsiri. So amma bi iznillahi ta'ala, ranar Asabar ɗin nan mai zuwa da waccan Asabar ɗin ta sama, za mu yi shiri ƙwara biyu wanda zai maye gurbin dukkan tafsiri na wata guda da ba mu samu damar yi ba. Kuma saƙonni ne za mu saki cikin karatu ɗaya-ɗaya, kuma in Allah ya yarda za su ɗebe ma al'umma kewa na rashin samun tafsirin da ba a yi ba. Ranar Asabar wadda ta yi daidai da wato Asabar ɗin nan mai zuwa za ta zama 9 ga watan 5 kenan, shekara 2020. Za mu yi karatu mai taken "Hassada ga mai rabo taki ce". Kuma Asabar waccan ta sama kuma wadda ta yi daidai da 16 ga watan 5 ɗin 2020, shi kuma za mu yi karatu mai taken "Mai son raba mu baya iyawa". To a cikin waɗannan karatun tuna guda biyu, bi iznillahi ta'ala za mu saki manyan saƙonni da za su maye gurbin tafsiri da ba mu samu damar yi ba. Saboda haka duk wanda ya samu waɗannan karatu sai ya ƙoƙari kuma ya turawa al'umman musulmai, kar ya zama shi kaɗai ya amfana. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah shi kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.